Na da kenan, a ilimi na boko ake magana kenan. In ka zo na addini, shi Kwankwaso dama bai da na addini ma. Ni kuwa ina tuhumar shi dan shekarun da nake tare da shi bai taɓa sallar la'asar na gani ba. Ina tuhuman shi domin yawanci in kana ga mutane da suke safi.
Alhaji Atiku, ba ka ganin wannan abu ne wanda ya shafi wato a wannan ɗinsa na nashi na rayuwarsa na karan kansa?
Rayuwarsa, ba shugaba bane. Kuma mu a arewa ba muna ina magana ne game da addini. Yawanci muna addini yana da kima da daraja a wajen mu. Ban taba gan shi yayi sallar la'asar ba, domin dama sallar la'asar na da daraja. Allah yana cewa hafizu
ala salatu wa salatul
wa salatul wusta wa qumu lillahi qanitin, a sura mai namba 2, aya mai namba 238. So shi ba mu ta ganin shi yana sallah, domin yawancin masafa ɗin nan ko yawanci an kan gaya musu sallar la'asar ne ake yawanci gaya musu dan a sallake, saboda ita ta fi daraja.
Martani kenan da Alhaji Atiku ya maida ma wato Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, inda ya tabbatar da cewa shi bai taɓa ganin wato Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi sallar la'asar ba, duba da irin yadda ake kallon darajar wannan sallah, musamman ma ta sallar la'asar. To amma sai dai shi abin da yake bashi mamaki, a duk lokacin da suke tare da wato Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, ya tabbatar da cewa bai taɓa ganin shi yana sallar la'asar ba. Wannan dai an yi hira ne da shi a wata kafa sada zumunta ko kuma wata kafa ta gidan talabijin, inda yake buɗe baki yake cewa tabbas shi a rayuwar shi da yake tarayya da wato Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso bai taɓa ganin shi yayi sallar la'asar ba, wanda kuma tuni wannan bidiyo ya fara karaɗe kafafen sada zumunta da muhawara na social media, inda ake ganin cewa bai kamata a ce ya faɗi wannan kalamai da ya faɗi ba. Zuwa yanzu dai ana kallon cewa wannan kalamai da wato shi Alhaji Atikun ya faɗi samsam abu ne wanda bai dace ba, domin ko wasu na ganin cewa tsakaninsa ne da Ubangiji, bai kamata a ce ya faɗi wannan kalamai ba. Hasali ma kamar yadda yake magana cewa suna tarayya da shi, ya kamata ya buɗe baki ko kuma ya gaya masa gaskiya akan abubuwan da yake gani na kurakuransa. Sai dai wasu na ganin cewa kuma kalaman da ya faɗi shi Alhaji Atikun kamar gaskiya ne ya faɗi, inda kuma Alhaji Atikun ma daga ƙarshen bidiyon yake magana cewa yawancin waɗanda ake ganin cewa suna amfani da sihiri, kamar ana ganin cewa akan iya ware masu wasu salloli wanda bai kamata a ce su yi su ba. Wannan dai na zuwa ne tun bayan da wato madugu uban tafiya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ke ci gaba da samun ci gaba, musamman ma a salon siyasarsa da yake gabatarwa, tun bayan da ya samu nasarar lashe zaɓe, musamman ma a jihar Kano, wanda ake ganin jam'iyyarsa ce ta samu wannan nasara a matsayin shi na uban jam'iyya. Sai dai abin jira a gani shine har yanzu Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso bai maida ma Alhaji Atiku raddi akan wannan kalamai nashi da ya faɗa ba.